Salamu alaikum. Idan kana daga cikin waɗanda suke tunanin cewa Amazon KDP ƙarya ne ko gaskiya ne, to ga wani bidiyo wanda zai canza ma tunaninka. So as you can see, yanzu wannan dashboard ɗina ne akan Amazon KDP. Kun ga yanzu yau, ko in ce jiya, na samu dala 8.19. Ina da order guda huɗu a jiya ma kenan. To in ka zo haka, ina da campaign, ina nufin pejin littafi na da aka karanta. Da yake shi advantage ɗin wannan Amazon ɗin ne, ko da ka ɗora littafi ba a siya ba, in dai an karanta shafi a cikin page ɗinka, to insha Allah kana da kamasho akan shafin da aka karanta. Yanzu ka duba wannan last 30 days ɗin nan, in ka duba nan, kun ga an ɗan na samu kuɗi a nan. On the 14 ban samu ba, kun ga nan na samu. To haka haka. To daga baya mai sai abin ya fara yawa. As you can see, kuɗaɗen da na samu a nan baya ba su kai abin na samu a gaba ba. So haka abin yake, the more kana publishing littafi, the more kake ƙara samun kuɗi. Kuma kada ku manta, shi daɗin Amazon KDP abu ne da muke kiran shi passive income. Me passive income? Abin da za ka yi shi yanzu wanda za ka yi shekara shekaru suna kawo ma kuɗi. To yanzu wannan littattafan da nake so akan Amazon ɗin nan, daga yanzu har zuwa shekara 20 gaba, insha Allahu ina sa za su dinga suna nan suna kawo mun kuɗi. Kawai wuyarsa ka yi aikin a wannan lokacin. Yanzu kana tunanin ko cewa wannan screenshot ne na ma, bara na yi refreshing, bara ni refreshing page ɗin ka gani. Kaga nan shine refreshing page. In na clicking refreshing, za ga yana refreshing. Kun ga yana refreshing? Kun gani? Kun ga tabbacin cewa wannan ba screenshot bane kenan. Wannan wanda na samu a jiya ne. Yau kuma me na samu? Yau kuma na samu 6 cents. 6 yana nufin kobo na dala kenan. To amma me aka yi yau? Kawai wani ne ya karanta shafi 15 a cikin littafi na. Kamar yadda na sha faɗa muku, shi Amazon KDP, ko da an karanta shafin littafin ka, baka da matsala, za ka iya samun kuɗi. So ni abu nake running, kamar ni zan koya ma ne komai daga tushe. Ni ba irin wayannan mutanen bane da zai su ɗauko screenshot haka kawai su nuna ma akan wannan, su nuna ma cewa ga abin da suke samu nan. Ko mutum ya downloading hoto haka na kuɗaɗen Amazon ya zo yana flat ya nuna. Duk wanda ya nuna ma wannan, ka ce ya yi recording wayarsa ko ya yi recording laptop ɗin shi, ya nuna ma an yi kuɗin da ya samu a Amazon, cinikin da ya yi. Ba kawai ya zo ya ɗauki hoto, ya yi downloading hoto, ya zo ya ce ma shi ya samu kuɗi a Amazon ba ne. Ba haka ba ne, it doesn't work that way. As you can see, yanzu kun ga wannan yau ne, jiya ne na samu dala 8. A wannan watan gaba ɗaya ina da dala 24, kuma ina da order 12, ina da an karanta littattafai na, an karanta peji 79. In kana tunanin haka ne ko ba haka ba ne, kamar yadda na faɗa muku, bara na ƙara zuwa na yi reloading, ma'ana na yi reloading. In na yi reloading, kaga zai kauce kuma zai dawo intact yanda yake. Kun ga tabbacin wannan ba hoto ba ne, ba zuwa na yi na yi wannan ba ne. Alaman cewa gaskiya ne, kun ga hannuna, wannan shine hannuna, gashi ga abubuwan na samu, 12 orders da sauransu. So wannan ba hoto ba ne, wannan real ne. In mutum yana tantama yana nuna ma cewa shi ya samu kuɗi a Amazon, ka ce ya yi irin wannan ya nuna ma shi tabbaci mutum na samun kuɗi a Amazon ko baya samu. So zan tsaida bidiyon a nan. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.